Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu. Kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Allah ya kawo mu don bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki ta HIV. Wasu sukan ce mata cuta mai karya garkuwar jiki, wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wasu sukan ce mata cuta ta zamani, wasu sukan ce mata cutar sida. To da yardar Allah, wannan cuta da nake sharhinta a halin yanzu, Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganinta. In har mai larura ya amfani da shi na tsawon lokutan da muka sharaɗa masa, to da yardar Allah matuƙar ya je auna, cutar ba zai same ta ba. Kuma yanayin lafiyar jikinsa, da yardar Allah maganin matuƙar yana amfani da shi, zai ji amfanin maganin a tare da shi. Waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke ƙara tunanin ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV, to da yardar Allah wannan shine in har aka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Sannan waɗanda ba su taɓa ɗaukar larura ba ta HIV kuma suke tunanin ɗaukar wannan larura, to da yardar Allah wannan shine rigakafin cutar HIV. Duk adadin da kake so, da yardar Ubangiji matuƙar kai amfani da shi na tsawon lokacin, HIV sai dai tarihi a tare da mutum. Wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, da yardar Allah wannan magani matuƙar mutum ya amfani da shi a larurar sikila, Allah cikin ikonsa maganin yana ratsa asalin ɓargo da jini, larurar sikila ta fita daga jikin mutum. Sannan ƙananan yara waɗanda ake haifarsu da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bai yara, Allah cikin ikonsa ba zai bar sikila a jikin mai ita ba da yardar Allah. Domin tabbas maganin ɗin jiɓe da anani belɗin imajin billati tarihi in gare ma. Masu neman idan buƙatar hakan ya tashi, babban adres ɗinmu yana garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Sannan waɗanda suke ƙwaryar birnin Kano, muna a unguwar Rimin Azunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Mutanen da suke zaune a garin Borno, muna nan a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
Mutanen Damborot, muna aiki ranar Litinin da Talata kowane sati.
Mutanen ƙasar Chadi, muna nan a garin N'Djamena, daidai Asambile, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
To mutanenmu na Ghana kuma ban manta da ku ba, muna nan a Kumasi, daidai rawul ɗin transformer, muna nan muna aiki kowace rana. Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye.
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus.
Jami?
Cira tufikati.
Haba kai kuwa, certificate mai aka ce.
A haba.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Salamu alaikum, Malam Ya'u.
Ali Usman.
Masha Allah na. Barka da yamma. Ina gajiya? Ya hidimomi?
Ai ga alhamdulillah, kwana biyu.
To.
Ai ni Usman, in na ga kwana biyu ban ganka ba, hankali na tashi yake yi.
To. Ka san dai rayuwar yadda take, Ya'u. Shi baban matata, bayan na zauna a wannan gida an samu matsaloli, sai da ni nan. To da ya dawo da ni nan kuma sai ya ce to in zama na a nan a rayuwata. Kuma bayan haka, to bayan nan ina nan, ina nan, ina nan, shiru da kaji. Wallahi dan taba sana'a nake saboda zaman ba daɗi haka, saboda mace kana zaune da ita zaman aure ba sana'a sai ta rena mutum. Sai na ce to bari in rinka dan tabawa ko yaya. To shine na ke dan fita da dan adaidaita sawun, dan zagaya, dan abin da na samu. To daga baya ma kuma yanzu wani abu ma da Allah ya min gamdakatar. To yanzu ma baban matattawa ya sai min sabon adaidaita sahu, zan dinka zagaya.
Yanzu Usman.
Na?
A ce mutanen nan su mai da kai tamkar ɗan wake a langa. Sun ƙi tsayawa su bar hankalinka ya taru gu ɗaya ka mallaki abin duniya. Ta inda ka bullo sai sun je sun toshe saboda makirci da kinibibi da tawili. Yanzu misali an ce za su yi maka ɗan sau. To shikenan, kai kullum a wahalalle kake. Ɗan sau ka je ina gudanar abin da za ka samu a ɗan sauƙi. Sannan ga ka zo ka ci wai daga wancan gidan ya taso ka ya da kai wannan gida. To da ida da kai wannan gidan, gaba ɗaya wannan gidan fa yanzu an kasa wancan gidan uku. Wannan bai fi kashe ɗaya ba. Shikenan ka zama kamar ɗaya a tarko. Kaga Usman, shawarar da zan baka, ka kaɗa kunnen ka ji da kyau.
To.
Ni masoyinka ne, ba maƙiyinka ba ne. Kuma hanyar da za ta ɓalle in na gano ta sai na tura ka ciki.
Na sani.
Kuma duk wanda zai wani makirci sai na sa garkuwa na kare tsakanin ku da shi.
Na yarda da kai.
Ka tattara kayanka gaba ɗaya ka koma kudu.
Kudu ina?
Ko Lagos, ko Afafa, ko Kwatano, duk inda ka ga dama, inda ka ga maka a rayuwarka nan za ka koma. Ga ma shawara, duk can a ƙyale zagaye-zagaye. Ina da amini kamar ina nake da kai a Ibadan. Can za ka tafi ka je ka zauna, za ka zama gagarin kwanciyar. Sai na shiganka da arzikinka ka yi gorojin. Rikicin tuk ka tara arziki. Makiya kuma su kauda idanu.
Insha Allah, wallahi kuma haka ne, magana ka gaskiya ce. Gaskiya ce, ni ba wanda ya taba zauna ya gaya min wannan. Kuma dama zama waje ɗaya ai an ce tsautsayi.
In ji kifi. Haka yake. Za ka kullum ba za ka yi ta zama kamar kaza a kwando ba.
Na gode, gaskiya ne. Ba matsala, mu je sai in dan taka ma.
Shikenan, na gode.
Ba matsala. A'a, ga wayar taka ko? Wai ku can ba kwa samun wuta ne?
Wuta yanzu ba ta samuwa.
A gurin ku ba?
Sai ƙarshen wata a zo karɓar kuɗi.
A gun ku ba, mu nan muna samu.
A mu ba ma samu.
Eh?
Ba ma ko tiris.
Ku gode Allah.
Mun gode.
Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Ka zo?
Yau, eh, na ji gida ne aka ce kana nema.
Eh, ni ne na je gida neman ka.
To.
Ka san me yasa na kira ka?
A'a.
Ba don komai yasa na kira ka ba saboda mai harkar mu'amala ta arziki.
Haka.
Ta mutunci kuma mu rabu lafiya.
Haka.
Ba abin da ya kai mutunci daɗi.
Gaskiya.
Na san kana tuka babur Keke NAPEP.
Eh.
Kuma tsoho.
Haka ne.
To zan baka sabo.
Masha.
Ni zan yi tafiya.
To.
Kudu zan tafi.
To.
So nake kan na dawo mi harkar arziki da kai, duk abin da kai mi harka ta bisa amana.
Haka ne.
Kuma ka kula min da babur ɗina.
Insha Allah.
Ka kula da inda zaka ajiye shi. Ka kula da juye.
Insha Allah. To.
Duk abin da yake akwai, in ka ji ƙyas da matsala ka bugo min waya.
To.
Ko baka ji?
Ina ji, insha Allah za ka same ni mai riƙe alkawari da amana.
In goma kullum babur.
To insha Allah.
Za mu je da kai yanzu. In nuna maka babur, in nuna ma abubuwan da suke jiki don ka san da me da me na baka.
To. Haka ne.
Don me harkar arziki.
Haka ne, insha Allah za ka same ni mai riƙon amana.
Shi ke. Haka nake so. Mu je. Wannan sai wani tsaida ni kike, kina ta wani tsaida ni, kina ta wani tsaida ni. Tsaida ni din me zaki? Na riga na gama shirya tafiya, kudu zan tafi nema. Yauwa, kawai ki ƙyale ni in tafi kudu.
Yanzu mai gida, tafiyan nan wai da gaske yin da za ka yi? Ni da na ga kana haɗa kaya fa na zaci wasa kake yi.
Au, ɗauka kika yi wasa? A'a, abin nan nake, daren sallah nake karewar wasa. Daren sallah ko in ce miki jajibere.
To mai gida, dan Allah me ka nema ka rasa? Naga muna zaune lafiya, ina son ga kana sona. Yanzu dan Allah an ka tafi da wasan zauna?
Da wa zaki zauna? Da tare aka haife mu, ba zan tafi nema ba? Kudu zan je, an bani shawara in tafi kudu nema. Bari in gaya miki wani abu wanda baki san shi ba. Zama waje ɗaya tsautsayi in ji kifi. Ki ƙyale ni in zagaya in je in nema.
To mai gida, nema kana ta nema nema, ai na ga an baka keken nan ka dinga nema da ita.
Keke zan ci? Bari in gaya miki wani abu wanda baki san shi ba. In tunaninki wannan keken da aka sai min wai shine rayuwa, shi zai riƙe ni, ba shi zai riƙe ni ba. Na fi son in riƙe kaina. Bari kuma in gaya miki wani abu. Larura, ai Keke NAPEP larura muke yi don ba yadda za mu yi ne. Kulli yau in ina kan titi mota ta gilma ni fi fu, ni ma in gilma ta, ina cikin fargaba. Tifa ta taho fi, ina cikin fargaba. Titiri ta taho fi, ina cikin fargaba. Yan sanda su taho fi, su ma ina cikin fargaba. Yan Karota in suka taho fi, kuɗin lamba, ina cikin fargaba. Don haka ki ƙyale ni in tafi kudu in tafi nema, na gaji.
Dan Allah ka tausaya min, dan girman Allah ka tafi gaban ni.
Ke ma dan girman Allah ki tausaya min. Ke ma dan girman Allah ki tausaya min. Ke ma dan girman Allah ki tausaya min. Ai na iya tsugunan.
Haba mai gida.
Wai me? So nawa mata ki sisina ku da shagabar ku da renin wayan ku ku rinka yi wa mutum, kuma zuciyar ku ba haka bace. Ba zan ce duka mata ba, wasu dai daga ciki in musu adalci. Wata macen za ga ta nema kisisina, ta nema shagwaba, ta nema waye, kamar gaske, wallahi munafuka ce.
Amma dai ni ka san ai ba munafukar ba.
Yaushe na san zuciyarki?
Duk zaman da muka yi a nan kana nufin cewa baka san ma zuciya To na ji dai, ya haƙuri.
Abu a duhu. Abu a duhu naki.
Yanzu da na wayo. Mai gida.
Wallahi ba zan jira ba.
Dan Allah ka tsaya.
Kudu. Kamar ya da Allah ya tsaya. Wallahi ba zan tsaya.
Mai gida.
Lokacin tafiya yayi, jirgi baya jiran
Haba mai gida, kakka mun haka dan Allah.
Ni sai ki mun haka.
Dan Allah ka tsaya.
Kakkire na mun hankali.
Dan Allah ka tsaya dan Allah.
Ni ma dan Allah ki Na shiga uku ne ma.
Na shiga uku.
Lokacin tafiya yayi, jirgi baka jiran dan kowa. Ya tafi kudu.
Baya jin maganar kowa, duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, Kowa mai kunnen kashi.
Zainab, ai ni tunda kika gaya min hankali na ido kun zama wallahi. Rai na ɓaci. Yanzu Zainab, shi Usman duk wannan gwagwarmaya da aka yi masa, duk wannan hidima da aka yi masa, wannan ƙoƙari da aka yi masa, shine ya kama hanya ya tafi kudu ya barki?
Wallahi ya dai tafi kuɗin nan kam.
Ta, lalle namiji ba dan goyo ba ne. Lalle namiji dan kunama ne. Wani fa amma.
To ai Anta Hafsa.
To me ya tafi?
Nema, ni ma ban san me ya je ba, ya dai ce ya tafi nema.
Nema. Nema Zainab. Wai? An haɗu da ƙarangiya. Ni yanzu wannan mutum ya bani kunya. To nema na me? Me zai nema? Nan fa na tsaya sai da mahaifinki ya sai masa a daidai sau dan ƙarere ya bashi. Ya ilahi, wannan wace irin rayuwa ce? Shi kuma ba a ce an daina a daidaita sahun ba. Balantana ya ce motoci aka kawo aka zuba aka daina a daidaita sahun.
To ai Anta Hafsa, tun da ya tafi hanyar nema da yawa, kawai a raka shi da addu'a. Ku yi haƙuri.
A waƙa kika ce? Ke ba hankali. Yanzu kika fara. Namiji ba shi da tabbas. Wallahi tallahi ba shi da tabbas. Hakan da kike gani wallahi sai je ya ɗauko miki kishiya.
Na'am?
Eh, kuma ni wallahi Usman idan ya je iyo aure, Usman. Idan ya je iyo aure wallahi ko a ni ko a shi. Saboda ni na tsaya a cikin wannan harka. Ni ce zan ji kunya in yi min haka ya kunya ta. Ya ci amana ta yaran nan wallahi. To yanzu in ce da ubanki me? In ce ya tafi nema. Me ba a yi masa ba? An ba shi gida, an ba shi abin hawa, an ba shi kuɗi. Ni da kaina na nema masa, ya ilahi.
Yanzu Anta Hafsa, duk ba wannan ba, kina ga sai ya iya aure a can?
Namiji ba shi da tabbas. Ki so ki ji labari, wallahi hakan da ita ba zai iya tafiya ije iyo aure. Kuma wallahi, wallahi nake gaya miki, idan na ji Usman ya ji ya dirka aure, to ni da shi ne, Allah ne mai raba mu. Dan ba zan yadda ba, dan ya kunyata ni ya tona ni.
Yanzu Anta Hafsa, kina nufin zai iya yin aure a inda ya je?
Da Allah kudu nake so zan je. Kuma an bani labarin motocinku ingantaccen motoci ne. Kana ganin cewa idan na shiga zan ji daɗi, zan sakata, zan wala, kuma zan sha AC?
In Allah ya yarda.
Kai ka san rayuwa sai da motsi, gara in motsa ni ma in tafi kudu. Kuna ganin ba matsala?
Ba matsala, akwai AC, ba attachment, akwai wajen caji, free wifi.
Har da wifi?
Daga nan har Lagos.
Mu je ku nuna min matsugunni.
Mu je ka gani.
Baya jin maganar kowa, duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai.
Ku banni ma a nan gun. Nan ma yayi mun, ya ishe ni nan.
Ba damuwa, wannan shine namba 19.
Na'am.
To ka gani, wannan shine namba 19, namba 19. Sannan ga kowane seat akwai charging point ɗin shi, gun saka caji. Za ka sa wayarka, kuma kana da wata waya, gun kowanne yana ɗauke da gun caji. Za ka iya sa waya biyu kai caji.
Kuma ka ce daga nan har kudu.
Daga nan har kudu za ka sha AC, ba ma kashe AC.
Na gode. To na ji duka bayaninku kuma na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya mun albarka. Maganar abinci fa, kuna da taliya?
Abinci waje za ka je ka siya.
Na gode.
Daurin goro sai taimaka daurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba.
Duk wani abin iya Ubangiji Allah ya kawo muku da shi gefe, duk wani abin su ya Ubangiji Allah ya kawo muku shi kusa. Zama da baki zami sirrul Fatiha saboda mu sa albarkacin wannan hajiya, mu sa albarkacin malam ba, mu sa albarkacin hajiya ba, da mu sa albarkacin Alhaji ba. Kowa da irin albarkar da Allah ya masa. Albarkacin haɗuwa a yi wannan addu'ar, Allah yana kawo maslaha a ciki, yana biya kowa bukatun sa na alheri. Addu'ar wanda aka zalunta Ubangiji yana karɓa, ba ta da hijabi a wurin shi. Da addu'ar 'ya'ya akan iyayensu, Ubangiji yana karɓar wannan addu'a, ba ta da hijabi. Da addu'ar wanda aka zalunta, da addu'ar matafi, Ubangiji yana karɓar wannan addu'a, ba ta da hijabi a wurin shi. Dama da baki zami sirrul Fatiha.
Na ga an tsaya. Lafiya dai ko?
Ko Lakwaja ne na.
Lakwaja ne nan? To wani abu ne sa aka tsaya?
An tsaya ne a ɗan sha mai, a wanke mota, mai uzuri ya uzurinsa, sannan sai a tafi.
To an haka ne, ina da uzuri, ina da buƙatar ɗan samu wani abu da zan sa a bakina saboda in samu ƙarfi a jikina.
Akwai abinci a nan ko. Ga gurin abinci na.
Da Allah, kana ganin ba damuwa za ka nuna min inda zan ɗan samu wani abin sa a bakina?
Insha Allah, bismillah mu je.
Na gode ma kuma na gode wa kaina.
Wannan abu yana ɗaure min kai. Ai ni zuwa na yi daki. Na kwanta ne ta tunani ina nazari. Na rasa menene irin wannan. Duk baiwar da Allah yi wa Usman? To daga ƙarshe sai na tuna. Daman ya dillalin nan wai bai rabu da Usman ba? Duk iyakar da aka yi musu?
Anty Hafsa, sun rabu mana.
To ba su rabu ba. Shi ya zuga shi yanzu ya ce ita fa Legas. Ya za a haɗa shi da adaidaita sahu?
Ya'u Dillalin?
Wallahi ne da Ya'u Dillali ko a ni ko a ki. Domin na gane shi mahassadi ne. Kin san duk mutumin da ya zama mahassadi akwai matsala wallahi.
Anty Hafsa.
Bai fiye so ya gama da duniya lafiya ba an yi ne. Ana gani na ina da neman fitina, to wannan ba neman fitina ba ne, wallahi sai na je gidan Ya'u Dillali. Da ibashi ita shi dan gidan su Ya'u Dillalin shi ne zai dinga baki abinci?
To wani Anty Hafsa, abin da yake ban mamaki shine me yasa shi mai gida bai gane waye mai son shi na gaske. Tuntun ana gaya mishi wannan ya'un ba son shi yake ba.
Shi Usman ba shashasha ba ne? Ai shashasha ne. Shi yasa shi kuma yi mai da shi shashasha din yake ta narka masa asiri ya firgitar da shi. Suturar da Allah ya masa a wannan gidan da abubuwan da aka yi masa duk ya raina ya tsallake ya tafi. Wallahi sai na ɗauki mataki akan Usman. Wallahi sai na ɗauki mataki akan Usman ko a ni ko a shi mu zuba. Kai ya fasa. Kin san layin gidan Ya'u Dillali?
Eh, na san layin
To kin mun kwatanci.
Na miki kwatanci Anty Hafsa yanzu koko sai.
Alhamdulillah, daman ni shiri na. Ba ha kuran na fito ba. Shi yasa ke ga na saka wannan dogon wandon daga sama a ƙasa. Ki zo ki raka za ki nuna min ko ki min kwatanci.
Eh Anty Hafsa, na dai miki kwatancin, ai ban tambaye shi zan fita ba.
Hmm? To ki min kwatancin. Ki min kwatancin.
To can kan kwana shida ne, layi na biyu. Gida yana da yalan fenti, yalan fentin duk ya kokkoɓe.
Ɗauko min ɗan yanki.
Hafsa, kada abin ya kai
To sai kin ji ni. Kya jiya jinki.
Kai Allah ka raba mu da fitina. Mutum ya zama mai haddasa fitina a cikin mutane fi sabilillahi ba zai bar mutane su zauna lafiya ba sai an samu an fara tara can ya ƙara ɓallo nan. Allah da ya kyauta.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu. Wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamace ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah. Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu Karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwana da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale.